Rashin So babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Zazzaunawa suka yi saman teburin katako, kowannensu daga cikinsu yana ci gaba da sai da kayan sana'arsa. Mutane suka dinga shigowa suna siya, idan wancan ya fita sai wannan ya shigo. Haka dai suka ci gaba da gudanar da harkokin sana'arsu cikin natsuwa. Baffa Zakari bai koma gida ba sai kusan bayan la'asar. Yana shiga cikin gida ya iske Anna tana ba awaki dusa, yayin da Naja'atu take girkin tuwo garin masara da miyar ɗanyen kuɓewa cikin kicin ɗin. A zaune take gefenta Rufaida da kuma Su'ail suna yin wasar ƙasa. Sallamar Baffa ne yasa duka suka sheƙa da gudu suka rungume sa da ƙyar ya janye su a jikinsa, ya ja hannunsu suka zazzauna saman tabarma. Anna tana lura da shigowarsa ta fito daga cikin awakin ta nufi randa ɗebo ruwa mai sanyi ta yi a kofi ta kawo masa. Sannan ta masa sannu da zuwa, ya amsa mata cikin sakin fuska, ruwa ta bashi ya sha, sannan ta zauna kusa gare shi ta ce, Ya gajiya, ya gajiyar hanya, mai gida?" "Ba gajiya, Barira." Shiru yayi bai sake magana ba, yana saƙe-saƙe cikin zuciyar. Can ya ja numfashi cikin jimami yana damuwa ya ce, "Ban taɓa tozarta da irin yau ba, Barira. Ashe yaron nan ba ƙaramin mara mutunci ba ne ba, ban tabbata ba sai yau." Naja'atu da ke cikin kicin dum ta ji gabanta ya faɗi saboda zuciyarta ta tsinke domin tana jiyo firar Baffa da yake yi da Anna. Anna ta kalle shi cikin zulumi ta ce, "Ban fahimci inda maganar ka ta dosa ba, waye baya da mutunci? Sannan kuma waye tozarta ka cikin jama'a?" Baffa yayi hucin takaici, ya kwashe labarin komai ya gaya wa Barira, ya gaya mata irin tijarar da Bashir ya yi masa a kasuwa. Yayin baƙin ciki da takaicin rayuwa ne ya shimfiɗu a fuskokin Anna ita da Naja'atu saboda abin da ya yi wa Baffa a kasuwa ya ƙona musu rai matuƙa. Tsantsar damuwa da tsananin takaici ne ya shimfiɗu a fuskokin Anna, jijiyan kanta kawai take yi. Jijjiga kanta kawai take yi cikin alhini. Can tace, "Mai gida, a gaskiya wannan yaro bayi da hankali. Ban taɓa tsammanin zai iya yi maka rashin mutunci da tozarci a tsakiyar kasuwa ba. Saboda haka kawai a raba aurensa da Naja'atu da kowa ya tsaya a matsayinsa." Baffa Zakari ya ce cikin jimami, "Ba za a yi haka ba, Barira. Shi aure da kike gani rai ne da shi, babu wanda ya san lokacin ƙarewarsa sai Ubangiji. Sannan abin da duk Bashir ya yi min na wulaƙanci ya je, duniya ce bata iya kowane shege kuma za ta koya masa hankali." Anna ba haka ta so ba, har cikin ranta ta so ya amince da shawarar da ta bashi a raba auren, amma ya kasa fahimtar. Cikin sauƙin danne abin da ke cikin zuciyarta ta yi tace, "Babu komai, Allah ya sawwaƙe." "Amin," ya ce zuciyarsa na ƙasa cunkushe da baƙin ciki da ɓacin rai, sai aka saka sai sakarar wura yake yi a zuciyarsa. Naja'atu ce ta fito daga cikin kicin ɗin cikin ɓacin rai da tsantsar damuwa akan tozarcin da Bashir ya yi wa mahaifinta. Bata taɓa zaton rashin imaninsa ya wuce nan ba sai yanzu. Bata taɓa tsammanin zai iya ciwa mahaifinta mutunci ba sai yanzu da ta tabbata ashe rashin so da ƙiyayya da yake mata ya wuce tunaninta da hasashenta. Tabbas Bashir ya cika mara mutunci wanda bai yi da halacci da amana ba. Hawaye masu zafi suka dinga shatata a fuskarta, tana sharewa cikin yanayin damuwa da ta ɓoye a zuciyarta. Ta iso wurin iyayen nata, ta duƙa har ƙasa ta gaida su cikin jin kunya. Amsa mata suka yi cikin sakin fuska. A lokacin ne Baffa ya dube ta ya ce, "Naja'atu, Allah Ubangiji ya yi miki albarka, ki ci gaba da haƙuri kin ji? Komai yayi tsanani cikin sauƙinsa yana nan tafe. Idan mijinki ya zo biko ki daure ki bisa, ba komai, halin rayuwa ne. Wata rana zaki tsinci kanki cikin rayuwar farin ciki." Ƙwalla zallar takaici ne ya zubo mata a fuskarta, da sauri ta share cikin jin tausayin mahaifinta iyayen nata ta ce, "Baffa, zan bi dukkanin umarninka saboda na san duk abin da ya faru da ni yana daga cikin kundin ƙaddarata." Baffa ya ce, "Haka ne, haka nake so in ji. Ubangiji ya cire daga cikin rayuwar, ya cire ki daga cikin rayuwar baƙin ciki." Anna da Naja'atu suka amsa da cewa amin. Naja'atu ta tashi daga tsugunnen ta faɗa cikin ɗaki. Anna ta shiga ta kwanta a saman gadon mahaifiyarta ta, hawaye masu raɗaɗi sai shatata suke a saman kyakkyawar fuskarta. Wani irin ƙurar baƙin ciki da takaicin Bashir ne ya dinga taso mata a ƙirji. Ta rasa sukuni da walwala.
A gidan Bashir yanzu bayan ta koma gidan iyayenta akan baya son ta, shine ya iske mahaifinta har kasuwa ya ci masa mutunci. Wanda wannan wani irin masifar rayuwa ce mai cike da tashin hankali da rikicewa rayuwa. Juye-juye ta ringa yi saman gadon, damuwa cunkushe a cikin zuciyarta. Babu inda zata saka rayuwarta ta ji sanyi a duniya. Shiru tai tana maganganun zuci da saƙe-saƙen zuciya, yayin da hawaye suka ci gaba da gangarowa daga ƙwaryar idanunta. Kallo ɗaya zaka yi mata ka gano tana cikin ƙunci da tsananin damuwa. Hasina ke ce zaune saman ƙafafunsa, daga su sai kayan shan iska. Ya Bashir sai wani shishshige mata yake yi cikin jikinta, yana kissing ɗinta, yana kissing ɗin sassan jikinta. Ita kuma sai wani langwaɓewa take yi a jikinsa kamar wata jaririya. Tace, "Farin ciki na." "Na'am baby na." Hasina ta narke fuska tace, "Ka ga Baffa Naja'atu, ka gaya masa cin mutuncin da Hamid ya yi maka." Bashir ya shafe fuskarta cikin so ya ce, Na isko shi a can shagon rumfarsa, na yi masa kashedi a kan ɗansa ya zo ya ci min mutunci har cikin ofis ɗina. Gara da ka yi masa haka, domin ni da kake gani nan na tsani raini da wulaƙanci, shi yasa ka ga ban faye shiga cikin sha'anin mutane ba. Bashir ya maida ta saman kujera dab ga dab da shi, suna shaƙar ƙamshin turaren junansu, ya ce, "Ai sai na nuna masa shi ƙaramin ɗan iska ne. Zan mayar da Naja'atu in ci gaba da gana mata azaba da uƙuba iri-iri daban-daban a cikin gidan nan. Babu wani mai ƙwatar ta a hannuna sai Allah." Hasina ta kau da kanta gefe ta ce, "Shawararka ta yi Habibi, ka sa a ranar da zaka mayar da ita." Zan yi tunanin ranar da ta dace in je in yi biko Hasina baby. "Yadda kike so haka za a yi baby." Ci gaba da firar su suka yi cikin walwala da annashuwa mara misaltuwa. Daga baya Hasina ta miƙe tsaye ta shiga cikin kicin ta ɗauko musu abinci da plate da lemon kwakwa. Tire ta kawo ta ajiye a gabansa, ita ma ta zauna ta ƙasa, sannan tana saka musu abinci cikin plate ɗaya. A tare suka ta saka musu lemon kwakwa a kofi guda biyu. Fara ci suka yi a tsanake, babu abin da kake ji yayi ƙara sai ƙaran TV. Yaya Hamid yake sanye da shaddar fara ya dawo ya kawo turare ya fesa a jikin shi da shi. Bilkisu tana tsaye tana taya sa sanya kayan hula da takalmi ta ciro masa cikin drawer, kawo masa tayi tace, "Abban Hassan, wannan kwalliyar sai ina?" Kallonta yayi ya sakar mata da murmushi ya ce, "Rumfar Baffa zan je in gaida shi my Billy." Bilkisu ta yi far da idanu cikin nishaɗi tace, "Yanzu duk wannan haɗaɗɗiyar kwalliyar ta zuwa wurin Baffa ne?" Hamid ya ce, "Daga wurinsa zan biya in gaida su Anna." "Ka gaida min da su please, saƙonki zai isa gare su." Yana rufe bakinsa ya fice daga cikin ɗakin yayin da ya bar Bilkisu tana gyare-gyarenta. Baffa Zakari suna zaune cikin rumfa suna magana shi da Malam Buba, yayin da mutane sai shigowa suke yi turururu suna siyan kayan miya da icce. Daga ƙarshe da suka tsagaita da shigowa a lokacin ne Malam Buba ya dubi Baffa ya ce, "Zakari, yaron nan surukinka bayi da kirki ko kaɗan. A rayuwarsa ban taɓa tsammanin zai iya kallon ƙwayar idanunka ya ci maka mutunci ba." Baffa ya ce, "Ai inda kake zaton yaron nan ya wuce saboda yadda yake wulaƙanta rayuwar Naja'atu. Barinta da yunwa ita da 'ya'yanta, abin sai ya baka tausayi. Ni kaina na yi da na sanin bashi auren 'yata domin bai dace da rayuwarta ba. Yanzu ma maganar da muke yi da kai ya koro ta daga gidansa, tana nan a gidana zaune kuma har yanzu bai biyo ta ba." Malam Buba ya girgiza kanshi cikin jimami da baƙin cikin rayuwa ya ce, "Ban ji daɗin wannan lamari ba Zakari. Shawarar da zan baka shine idan har ya zo biko ku bar shi ya tafi da matarsa ko domin darajar 'ya'ya. Sannan mahaifinsa Alhaji Tasi'u mutumin kirki ne, baya da wata matsala a rayuwarsa. Ba zan hana shi zuwa da matarsa ba idan ya zo. Ai ni bana fatar.
Bana fatar in zamo silar kashe mata aure Buba, sai dai in yi mata addu'ar Allah Ubangiji ya daidaita tsakaninsu. Malam Buba ya kalli Baffa cikin tausayawa da tsantsar damuwa. Ya san Baffa mutum ne mai sauƙin kai da tsananin haƙuri da kawaici akan dukkanin abin da yake fuskanta. Baya da riƙo a zuciyarsa, sannan yana saurin hucewa idan ya hau abu ya ɓata masa rai. Da dafa kafaɗarsa yayi ya ce, "Haƙiƙa Zakari kana da zuciya ƙwarai, kai mutum ne mai saurin manta sharri da riƙo da alheri. Allah Ubangiji ya yi mana jagora cikin al'amuranmu. Amin. Amin. Ya aka iya zaman duniya ma gaba ɗayanta sai mutum ya yi haƙuri. Haƙuri kawai yake yi kaiwa ga nasara. Maganar ka haƙƙun ce Zakari." Malam Buba yana rufe bakinsa suka hango Yaya Hamid tafe saman mashin ɗinsa. Yana isowa ya sauka saman mashin ɗinsa tare da fakin a gaban rumfar. Direct ya nufi cikin rumfar da sallama, bakinsa amsa masa suka yi sallamar suka yi cikin walwala. Dukawa ya yi har ƙasa ya gaida su suka amsa masa. Hamid ya tashi tsaye ya isa wurin mahaifin nasa. Yana isa Baffa Zakari ya tambaye sa akan wani dalili ne zai je har cikin ofis ɗin Bashir ya ci masa mutunci. Ya Hamid ya kama wani kame-kame yana kakkaucewa yana cewa shi bai ci masa mutunci ba, magana kawai yayi masa akan ya daina wulaƙanta rayuwar Naja'atu. Baffa Zakari yayi masa nasiha da maganganu masu sanya zuciya mai sauraro tare da nuna masa kada ya kuskura ya sake zuwa ofis ɗin Bashir ko da wasa ne. Ya nuna masa matuƙar ɓacin ransa da yi masa kashedi akan babu shi babu Bashir. Da yake ya Hamid nagartaccen mutum ne, ya ba mahaifinsa haƙuri tare da yi masa alƙawarin ba zai ƙara takawa ofis ɗinsa ba. Baffa ya ji daɗin yadda ya nuna nadamarsa a fili domin ya san ɗansa yana da tarbiyya da halin dattako da zai wuce ya ɗauko 20,000 ya ba Baffa. Alal haƙiƙa Baffa ya ji daɗin wannan kyautar matuƙa matuƙa. Saka masa albarka ya dinga yi har sai da Yaya Hamid ya fice tare da cikin rumfar. Ya isa wurin Malam Buba ya ciro kuɗi 5,000 daga cikin aljihu daga cikin kuɗin ya bashi, shi ma yayi godiya matuƙa tare da ƙara sakawa Yaya Hamid ɗin albarka. Tabbas ɗan kirki na kowa ne, ɗan banza kuwa na iyaye da suka haife shi ne. Haka dai suka zauna suna yabon halayyarsa da kuma yadda yake ƙoƙari wurin taimakawa mahaifinsa. Tabbas halayyar Hamid abar koyi ce da sha'awa, saboda mutum ne mai taimakawa mahaifinsa da tsantsar tausayinsa, baya cewa iyalinsa kawai zai taimakawa, ya san ƙimar darajar iyayensa. Bayan wata 4, Naja'atu ta ci gaba da zama a gidan iyayenta a gidansu ita da yaranta da Yaya Bashir har yanzu bai biyo ba, kuma iyayensa ba su da labarin cewa bai mayar da Naja'atu ɗakinta ba. Haka take zaune da iyayenta cikin kwanciyar hankali da kulawa domin Baffa yana ƙoƙarin wurin ganin faranta mata Naja'atu da yaranta. Duk abin da suke buƙata wanda bai fi ƙarfinsa ba gwargwado yana yi musu. Ita ma Anna ba a barta a baya ba wurin kyautatawa Naja'atu, har Yaya Hamid kuwa kusan kullum wurin ƙanwarsa suna fira yana ɗebe mata kewar rashin miji na gari. Rashin miji na gari. Naja'atu ta samu walwala da annashuwa, nan da nan ta canza ta yi kyau, fatarta ya ƙara haske da sheƙi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ta samu natsuwa da jin daɗin rayuwarta domin a gidansu babu mai takura mata ko hantararta, kowa son ta yake yi, babu mai tsangwamarta tare da nuna mata rashin so. Naja'atu ce ta kammala wanke kayan Rufaida yayin da suka je suke guje-guje da wasanni ita da Suhail. Yaran suna sakewa da jin daɗi a gidan Baffa Zakari saboda kowa son su yake tare da nuna musu tsantsar ƙauna da kuma soyayyar gaskiya, shi yasa su ma suke yi ƙiba suka ƙara haske. Rufaida da take zuwa school, Naja'atu mai mashin ta ɗauka mata wanda zai rinƙa kai ta yana dawo da ita, shi kuma Suhail sai wata shekara za a kai sa school ɗin. Bayan ta gama wanki ta shanya kayan a saman igiyar shanya, sannan ta shiga cikin ɗaki ta ɗauko tsintsiya ta fara sharar tsakar gidansu cikin tsafta da nuna da nutsuwa. Ci gaba da sharar da take har ta kammala, ta kwashe sharar da ta tule a wuri ɗaya ta saka a cikin kwandon shara. Kiran Rufaida ta yi ta ce, "Ta zo ki kai sharar bola."
Rufaida ta sheƙo da gudu ta zo wurinta ta ce, "To Umma, yaushe za ki koma wurin Abba na?" Naja'atu ta harare ta tare da haɗiye wani abu mai ɗaci a maƙoshinta ta ce, "Dalla ban sani ba, bana son surutun banza da wofi." Rufaida ta ce, "Ummi, tambayar ki kawai na yi fa. Ki ɗauki sharar ki je ki zubar, kada ki ɓata min rai yanzu in faffasa miki jiki da bulala." Rufaida ta maraice fuska ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, Allah ya huci zuciyarki." Tana rufe bakinta ta ɗauki kwandon sharar ta nufi wajen wurin zubar da bola. Bata jima ba ta dawo cikin gida ta ajiye kwandon sharar a tsakiyar gida tana kallon mahaifiyarta ta ce, "Ummi, na zubar." Naja'atu ta sauke numfashi sannu a hankali ta ce, "Kin yi ƙoƙari, Ubangiji Allah ya yi miki albarka."